Son in ja hankalinku shine kuna ganin yadda abubuwa suke ƙara lalacewa arewacin Najeriya, yadda ake zuwa ana ɗaukar mutane ana kashe su kashi na da gangan. Kuma da Allah ya tashi tona ma maƙiya zaman lahiya asiri, maciya amanar tsaro, yadda suke zuwa suna wa shugaban ƙasa ƙarya, suna ce mai an yi nisa da harkar tsaro, an samu kashi 90 cikin 100, kashi 90 da wani abu cikin 100, ana na ana samun raguwar matsalar tsaro. Sai Allah ya tona musu asiri. Ni Allah ya tona musu asiri, sai ga Brigadier Janar. Brigadier Janar 'yan ta'adda sun kama sun kashe. Ka san matsayin Brigadier Janar? Tare da tawaga ta ya hita. Wato kuma da ana son a yi deceiving ɗin mutane, wai sai an ka ce wai ai an yi mai ambush na, don haka abin da ya faru an kashe soja biyu, an kashe civilian JTF guda biyu. Don Allah, in dai ba mahaukaci kake ba, yanzu akwai sojan da zai hita cikin tawagar Brigadier Janar ya dawo ya ce ya baro shi? Ka isa ka dawo ka ce ka baro shi? Shi ho in an ka ce ma an kama shi, ana nufin an kare da runduna tai. Kuna fahimta? Don kai soja ka san maganar ka baro Brigadier Janar ka yo gudu ka dawo bata ko taso ba. Don Allah, lalacewa tsaro arewacin Najeriya ya wuce duk wanda aka tsammani ko bai wuce ba? Kuma wallahi wannan yake nuna ma akwai cin amanar tsaro a cikin harkar tsaron Najeriya, saboda bayan ya tsira, ya samu ya kukuta, ya ɓoye wani wuri, ya je ya kira, ya yi video call, ya kwaɗi ga location ɗin da yake. Wai ƙarshe wai 'yan ta'adda sun kaje sun haka shi. Wai sai gashi ana ƙoƙarin a juya hankalin mutane, wai 'yan ta'adda sun yi tracking, wai sun yi tracking ɗin. A'a, ku ce da miyagu sun haɗa musu yana wuri kaza. Allah shi isan ma mutanen arewacin Najeriya. Allah shi isan ma mutanen arewacin Najeriya. Yanzu don Allah babu abin kunya a ce an zo an samu 'yan mata 'yan ƙanana guda 25 a jihar Kebbi, an kwashe su an tahi da su. Yanzu ka kaddarta ɗiyarka 'yar shekara 14 ko 15, yarinyar da yanzu ma ta fara balaga, a ce wai wani ɗan ta'adda ya ɗauke ta yayi daji da ita. Don Allah, in kana da hawan jini baka mutuwa? Ita wannan gwamnati yanzu har wani na da bakin magana akan wannan gwamnati? Wallahi sun zalunce mu, sun ci. Wallahi duk gwamnatin da ba ta iya tsare rayukan mutane ba ta da amfani. Duk gwamnatin da ba ta iya tsare rayukan mutane ba ta da amfani. Kuma kun san abin mamaki? Ba don da Allah ya kaddari matar mataimakin principal na makarantar ta faɗi ko suwana ba, wallahi da kun san abin da za a juyawa, cewa za a yi Lakurawa na. Saboda ni, saboda 'yan ta'addar Fulani gata gare su. Sai gashi an tambaye ta mutanen da sun ka zo waɗanne iri na, kina jin magana su, tace Hillani na. Ashe 'yan ta'adda na ko ba 'yan ta'adda ba? Ai ta'addanci bai da kabila, ta'addanci bai da kabila, amma ta'addancin arewacin Najeriya wallahi 'yan ta'adda Hillani na kai ne. Kamar yadda in an ka ambaci ta'addancin Borno na Boko Haram, ko kana so ko baka so ka san 'yan Borno na su a kashi 95. Haka wallahi ta'addancin da aka yi muna arewacin Najeriya, 'yan ta'adda Fulani na ka kashe mu. Don haka wata magana huɗu ba shedan ko wani abu, a'a, su bar kashin mu a zauna lahiya. Maganar gaskiya kenan. Kuma wallahi abin da yasa ɗarme musu gindi an kai, ku bari in baku misali. Abinda wasu 'yan siyasa fa sun ka ɗauki mallamai suna cewa su ma zalunta su an kai shi yasa. To duk mai ce ma zalunta su Bello Turji an kai shi yasa suka wannan ta'addanci, ka tambaye shi, ga 'yan ta'adda can na kashin mutane Kano, wa zalunce su Kano? Wa zalunce su Kano? Faɗa mana, mi an ka hana musu kiyo an ka hana musu Kano, ko wasu Hillani an ka zo an kashe Kano, kamar yadda an ka sa wasu makaryata suna cewa wai zalunta su an kai Sokoto, zalunta su an kai Zamfara, zalunta su an kai kaza. Kuma wallahi abinda an ka wa 'yan ta'adda arewacin Najeriya gata na wanda ko mahaukaci ya san ɗan mai musu gindi an kai. Muna roƙon Allah shi isan muna, Allah ya isan mu mutanen arewacin Najeriya. Waɗannan 'yan yara da an ka ɗauka, ya Allah kai ɗaya ka iya yi musu mahita. Ya Allah ka yi musu mahita. Ya Allah ka yi musu mahita. Ya Allah, wannan gwamnati Allah ka kare ta. Ya Allah, wannan gwamnati Allah ka kare ta. Ya Allah, wanda ba su damu da rayukan mu ba, ya Allah ka hita cikin al'amarin su. Ya Allah, wanda ba su damu da rayukan mu ba, Allah ka hita cikin al'amarin su. Ka kaddarta haka da irin abubuwan da ka gudana ho yanzu arewacin Najeriya, wai har a samu wani zai iya buɗe baki ya ce ya kare waɗannan mutane. Yanzu don Allah, ni a bambancin wanda ka rayuwa arewacin Najeriya da wanda ka rayuwa Falastinu? Suna da bambanci? Amma ana na an mai da abubuwan kamar wasan kwaikwayo. Abin da ya kamata mu huskanta ba shi muka huskanta ba. Wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, gwamnati tana iya kawar da ta'addanci a arewacin Najeriya. Don ni inda juyin mulki na an ka shirya, da yanzu an yi ni, da yanzu an gama. Amma in rayukan yan talakawa na ake kashewa, gwamnati bata damu ba. Wasu makaryata sun kewaye shugaban kasa kuma sun samu hadawa yan naira ta fi Allah. Kwana 2, kwana 3 sai ka ga hada ya hito, wallahi suna ƙoƙari, bai kamata ana cin zarafin su ba yan arewa. To she in yan arewa na, ni an ranar su in ba su iya kare rayukan mu? Ni an ranar dan arewa da bai iya kare yan uwa ne? Wai inda kuma lalacin yake, sai aka kama comparing ɗinsu da yan Neja Delta. Wai ai ayi musu Bello Turji abinda an kawo yan Neja Delta. Tsakaninku da Allah, yan Neja Delta mutanen su suke kashi?
Mutanen su suke kashi? Ƴan Neja Delta da gwamnati suke yi, kuma ba su ɗaukar bindiga su kashe ƴan uwansu. Su waɗanga ƴan ta'adda su kashe Bahillace, su kashe Bahaushe, wai ni zai hana gaba ɗaya a ƙone su gaba ɗaya a huta? Akwai wanda ba yanzu don Allah akwai wani jami'in gwamnatin Najeriya da zai ce ba a san inda ƴan ta'adda suke ba? Wanda duk ya ce ba a san inda suke ba, wallahi ya san ƙarya ta. In akwai maƙaryaci, shi Allah ba farko. Yau in ana son a yi sulhu da ƴan ta'addar Katsina, yau ana kiran su, gobe su taru sama da ɗan ta'adda 200 ko 300 da bindigogin su, kuma sai a ce ba a san inda suke ba. Gobe in ana son a yi sulhu da ƴan ta'addar Zamfara, an san inda aka kiran su a haɗu da su, su 100 ko 200. Haka Sakkwato, haka Kebbi, haka Neja, haka duk jihohin arewacin Najeriya. Amma saboda munahucci irin namu na 'yan arewa, kowa bai damu ba, mun zama kamar shanu. Yau a jawo waɗanga a kashe. Kuma wallahi abin da zai baku mamaki, babu wata kotu da zaka ganin an gabatar da ɗan ta'adda an yanke mai hukunci arewacin Najeriya. Tsakaninku da Allah, jami'an tsaro suna kama ko ba su kama? To ni kuka son su yi muku? Sun zo sun kamo, an yi ɗauki ba daɗi tsakaninsu da 'yan ta'adda, an kashe wasu cikinsu, sun kamo wasu, sun zo sun miƙa kotu, an ƙi yin hukunci, da bayan an sake su. Wasu ƙattan banza ka kewayawa, sai an kama ɗan ta'adda su sa a sake shi. Muna roƙon Allah shi isan muna, muna roƙon Allah shi isan muna. Yanzu don Allah abin da ka faruwa, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Kuma wallahi sanadiyar sulhun da an ka kama yi da 'yan ta'adda shi ya buɗe ƙofa sun ka shiga Kano, shi ya buɗe ƙofa ya zama sauran jihohin da abin bai isa ba. Kebbi tana cikin inda ake gani da dama dama, yanzu ko hagu babu Kebbi balle dama. Don haka yanzu arewacin Najeriya babu wata jiha guda wadda an zaune lahiya, cikin bala'i ake. Amma ana nan ana ta ƙarya, ana rufa rufa. Ai abin da duk mai cewa an samu zaman lahiya arewacin Najeriya, Allah ya sa a ɗaukai. Duk mai cewa an samu zaman lahiya arewacin Najeriya, Allah ya sa a ɗaukai. Mu abin da muka cewa, wai missa ba a ƙone dazuzzukan da 'yan ta'adda suke? Duk wanda an musulmi mai hankali ya san idan hannunka ya kamu da ciwo, ana ganin zai lalata sauran jikinka, ana cire shi ko ba a cirewa? To sai a ba da sanarwa, duk wanda a cikin dajin Zamfara, in dai mutumin kirki na ya hito, za a ƙone dajin. Duk wanda a cikin dajin Katsina, in mutumin kirki na ya hito, za a ƙone dajin. Ana iya ko ba iyawa? Duk wanda a cikin dajin Sokoto ya hito, in mutumin kirki na, za a ƙone dajin. Amma don me za mu bari ana ɗaukan mutanenmu, a yi raping ɗin matarka, a kan maɗiyarka, a walakanta ta? Yanzu ha wannan makarantar da sun ka zo bayan sun kashe wannan bawan Allah, bai isa ba, sun ka gama da ɗiyatai sun ka tai. Yanzu don Allah uwarta yanzu wani na koma ce mata akwai gwamnati? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ya ce: "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi faka annama hiza lahu dunya bi hazafiriha." Duk wanda ya waye gari a cikin ku, ku al'ummata, aminan fi sirbihi, yana amintacce a cikin jama'a ta, bai tunanin ya tashi da Sokoto zuwa Zamfara a kama ciniki ne kamar kaza, bai tunanin da Zamfara zuwa Kaduna a kama ciniki ne, bai tunanin ya tashi da Sokoto zuwa Sabon Birni a sai shi naira miliyan 10. Aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi, yana da lahiya ga jiki ne, wa inda huqutu yawmihi, a wuri ne akwai abincin rana guda. Manzo Allah ce: "Faka annama hiza lahu dunya bi hazafiriha." Ni'imar da an kai mai kamar an bashi duniya da adonta. Ya Allah ka kawo mana zaman lahiya. Ya Allah ka kawo mana zaman lahiya. Ya Allah, sojojinmu da ka waɓɓasa wurin ganin an samu zaman lahiya, Allah ka ba su nasara. Ya Allah, 'yan sandanmu da ka ƙoƙari wurin ganin an samu zaman lahiya, ya Allah ka taimake su. Ya Allah, jami'an tsaron farin kaya da ka ɗauki ba daɗi da waɗannan 'yan ta'adda, ya Allah ka ba su nasara a kansu. Amma abin da ya kamata ku sani, yana cikin kaskanci. Shekaran jiya nan Katsina, shahararren ɗan ta'adda Isiya haka ya taho rataye da magazin da bindigogi tare da sauran abin nan. Abin takaici, wai gwamnati, waɗanda an wakilan gwamnati, wai suna bashi hankuri kuma suna godiya. Don Allah an kaskanta ko ba a kaskanta ba? Ba sulhu na aka yi arewacin Najeriya ba, miƙa wuya na aka yi. Wallahi abin da aka yi, don duk wanda ya tara ɗan ta'adda guda 100 ya ce ya yi sulhu ya ba su da makami, don Allah gobe in sun kai laifi akwai ɗan sanda da ka zuwa ya kamo su? To akwai gwamnati gare su? Babu gwamnati. Don haka ita ga gwamnati, wallahi abin da ɗaya za mu kama mata shine mugunyar addu'a. In ba su gyarawa, ya Allah, in suna gyarawa Allah ka sa su gyara, in ba su gyarawa Allah ka kwahe su, in ba su gyarawa Allah ka kwahe su. Duk wani mallamin fara da zai wata magana, ku ƙyale shi, ɗaya bai iya komi. Wallahi wannan da'awa Allah a tare da ita. Mu abin da muka cewa, arewacin Najeriya an jefa mu cikin bala'i. Yanzu ku kalli abin da ya faru Kwara. Coci ta an ka zo an ka kashe mutane. Bayan an kashe su abubuwa, shugaban ƙasa zai tahiya, tashin hankali, ya san akwai matsala, ya san miyagu America za su da shi, dole ya dakatar da tahiyar. To abin takaici, wai Mutumin arewacin Najeriya ka posting shugaban ƙasa ya hwasa tahiya inda to mi an ranar kwasa tahiya ta bai ɗau mataki ba. Kamata ya binciki jami'an da ya nannaɗa mukami kowane iri na, ba ɗan arewa na ba ko shi a tuta arewa, in bai yi abin da ya dace ba a cire shi, don wallahi ba yadda za a yi ana tahiya haka. Wallahi in kun yi adadin mu yawa ana kare ku ko ba a kare mu. Ya Allah, ka kawo mana sauƙi. Ya Allah, ka kawo mana sauƙi. Allah, mutanen Kebbi suna cikin tashin hankali, Allah kai ka jidda natsuwa, Allah ka kawo musu natsuwa. Ya Allah, mutanen Kebbi suna cikin matsala, ya Allah ka fitar da su. Ya Allah, mutanen Zamfara suna cikin tashin hankali, Allah ka yi musu mahita. Allah, mutanen Katsina suna cikin tashin hankali, Allah ka yi musu mahita. Allah, mutanen Sokoto suna cikin matsala, Allah ka magance musu matsalar. Allah, mutanen Kaduna suna cikin matsala, Allah ka yi musu mahita. Allah, mutanen Neja suna cikin matsala, Allah ka yi musu mahita. Ya Allah, duk mai ƙoƙarin waɗan ta'adda mahita ko da wace irin dama, muna roƙonka Allah ka kare shi. Abinda fa zai baku mamaki, na faɗa muku nan jihar Sokoto ba wata jiha ba. Aikin hajjin da an ka dawo bara, jami'an tsaro sun kai mamaya sun hakan ma 'yan ta'adda sun biya kuɗin aikin hajji. Wai sun zo sun yi aikin hajji sun dawo, an ka kama su ga hannu. Tsakaninku da Allah, inda gaske gwamnati kai, bai kamata a yi bincike a ga wasun ka ba kuɗi ya zo biya musu kujera, wa ba su passport da wa da wa, wani mai anguwa ma ya ba su indigene na wace local government sun an ka kama su ga hannu. Kusa abin mamaki, wasu kattan banza sun ka biyo cewa suna nan suna magana da su, don haka za a yi sulhu a sake su. An ka raba su, an ka saki wasu, an ka riƙe wasu. Sauran da an ka riƙe suna da faɗa muku kwanan baya an ka yi wuru an ka ce sun tsere. Don Allah, an ci amana mu ko ba a ci amana mu ba? An ci amana mu. Don shi ce ma babu inda aka hukunta dan ta'adda. In ka ji an riƙe mutum, wallahi yan ta'adda ya haka shi. Yanzu don Allah, ko miƙin Allah ka, don Allah, Abba Kyari bai taka rawar gani arewacin Najeriya ba? Ya taka rawar gani ko bai taka ba? Amma miyagu, ka ji wani babba arewa wanda ya tsaye game da kes ɗin Abba Kyari missa? Saboda Abba Kyari zai yaƙi yan ta'adda, kuma duk wanda zai yaƙi yan ta'adda, manyan banza za su yaƙe shi. Muna roƙon Allah kawa Abba Kyari mahita. Ya Allah, kawa Abba Kyari mahita. Ya Allah, duk wani azzalumi da a ƙarƙashin ƙasa da ka kulla maƙarƙashiya ka a saki Abba Kyari, Allah ka kare shi kai hakarewa. Ya Allah, duk wani azzalumi da anna yana biyar waɗanda suke waɓɓasa don ganin arewa ta samu zaman lahiya, yana sa ana kama su, ya Allah ka kare shi inda bai ɗoruwa. Ya Allah, in kujera gare ka, kare kujerar. In kujera yake nema, Allah ka hana mai kujerar. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa.